Jama'a, assalamu alaikum. And before in ce komai, ina jan hankali kuma ina yin nasiha zuwa ga malaman maja. Domin ku ji tsoron Ubangiji, wannan case ɗin ba kawo nan ku je karewa ba, kun je kare janibi na manzo Allah sallallahu alaihi ne wanda kuke wakiltar dubbannan al'umma. Ku tana cewa idan kun ci amanar mu, to ba mu kuka ci amana ba, kan ku ci amana, domin yarda maka yarda kuma muka ba ku. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana ganin ku, kuma Allah ya faɗa mana cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kada ka sake kai magana akan abin da baka da ilimi, domin inna sama wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anu mas'ula. Wato da ilimi da idanka da jinka da ganinka, dukkan waɗannan abin hisabi ne a gare ka. Ta yiwuwa mu ba mu san wani abu, amma ku kun sani kun ɓoye. Kuma ta yiwuwa ko an zare muku ido, ta yiwuwa ko instruction aka ba ku aka ce ga abin da kuke so ku yi. Sai shawara ta bi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Wallahi mai girma gwamna, ko Ibn Taymiyyah zaka tsare mutanen nan ba za su yi ka ba. Kuma mai girma gwamna, idan ka bari aka intimidating ɗinka, to ina tabbatar maka mai girma gwamna ba za ka yi nasara ba a duk abin da ka sa gaba na rayuwa. Domin shi kare Allah da kare manzo Allah sallama mandate ne na dukkanin wanda ya yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ba wanda yake ba da mulki, babu wanda yake ba da ɗaukaka sai Allah. Allah shi ke ba da mulki, shi ke ba da ɗaukaka. Shi yasa ya faɗa mana fa inna lizzata lillahi jami'a. Izzar gaba ɗaya tana gurin Ubangiji, yakan ɗauka ya danka ga wanda ya so. Babu wanda zai zare maka ido, babu wanda zai ɗauka ya baka, babu wanda zai hana ka abin da Allah subhanahu wata'ala yi. Wannan alƙawarin Allah ne yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, wanda har kai kana ciki, ya ce in tansurullaha, duk wanda ya taimaki Ubangiji yansurkum. Aka kawo halittun da Allah ya babu wani mai halitta mafi ƙarfin daraja mafi girma a gurin Ubangiji face Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa da Ganduje albarka, ba don komai saboda lokacin da aka yi kadiyar Abdul Jabbaru da ya bar malaman maja su je su da suka sai suka ɗauko report suka bashi. To da suka bashi wannan report ɗin, ya tara lauyoyi, ya tara alƙalai, ya tambaye su abin da ya dace, kuma suka ba shawara akan abin da ya dace, kuma Ganduje ya tabbatar da cewa ya ba da instruction a je abin da ya dace. An yi taro jiya, da taron na Trade Fair da taron Kannywood da wannan taron da aka yi duk ɗaya ne. Abin da al'ummar duniya suke expecting shine a zaunar da shi, ya nuna wani malami, ya nuna guri. Amma duk abin da malam Lawan zai kawo, sai ka wannan aya ta cikin suratul Araf aya ta 85, wanda take magana akan Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib Allah ya dora mishi makanta, Allah ya warkar da shi, ya ƙara dora mishi makanta, ya ƙara warkar da shi. Mu mutanen Annabi Muhammad ne. Inda Annabi Shu'aib zai dawo yanzu sai ya bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Annabi Musa zai dawo sai ya aje littafin shi ya bi littafin manzon Allah. Idan Annabi Isa zai dawo sai ya aje littafin shi ya bi littafin manzon Allah. Domin wannan karnin da wannan zamanin na manzon Allah ne. Kuma rashin lafiya da warkarwa wannan baya nuna cewa wata tawaya ce ga dukkanin ɗan adam ma, balantana annabawa. Allah ya ba mu labari a cikin suratul Shu'ara aya ta 80. Allah ya faɗa mana wa iza maribtu fa huwa yashfin. Shi ke ɗora rashin lafiya kuma shi ke warkarwa. Da haka cikar Allah ne buwaya shi da izzar safu alil luma yuririn kenan ya ɗora wanda ya ga dama kuma ya warkar da shi, kuma ya ƙara ɗora mai kuma ya ƙara warkar da shi. Wanda da ni da kai dukkaninmu ko Allah ya ɗora mashi lafiya ko ba mu je asibiti za mu warke. Da haka ga wannan molan ka ne shi Lawan Triumph ya ɗauko wannan ayar ya ɗora, ya ɗauko wannan ayar ta zama reference. A'a, ai ƴaƴan tumaki daban, ƴaƴan arna daban. Kuma tunda ta tabbata babu wannan, to mai girma gwamnati duniya kai kaɗai take jiran ka zo ka yi abin da ya dace. Wallahi Muhammadawa suna nan sun zuba maka ido. Domin ko Abu Jabbar aka bawa damar da aka bawa Lawan Triumph sai ya fita. Ko shi aka bashi dama, ko barawo da ya sata aka bashi wannan damar, wallahi sai ya fita. Da haka is not over. Dole akwai zama. Idan kuma ba za a zauna ba, to mun ga cewa gwamna yin intimidating ɗinka. Za mu naɗa hannu kuma mu barka da al'ummar jihar Kano, mu barka da al'ummar musulmi suna kallon ka, duniya tana kallon ka. Kuma daɗin abin, shi Ubangiji yana amfani da abin da ke zuciyarka ne. Shi yasa ya ba mu labari a cikin Qur'ani, a cikin suratul Shu'ara, da same Shu'ara ya ce wala tubzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malu wala banun, sai illa man atalla bi qalbin salim. Wannan zuciyar da ita zaka zo da Allah, Allah shi ya san me a cikin ta. Kuma hadisi ya zo ya ƙara bakin din wannan, innama yanzuru ila qulubikum. Shi Allah yana zuba da zukata ne. Mai girma gwamna, ka tsarkake zuciyarka, ka yi abin da ya dace. Babu wani wanda yake ba da mulki, babu wani wanda yake ba da ɗaukaka. Duk abin da kake nema yana gurin Allah. In Allah zai baka, babu wanda ya sai hana ka. Wannan gaskiya ce muka faɗa maka. Wallahi ko da Ganduje yayi duk laifin duniyar nan, wallahi abin da ya ɗauki hukunci da aka akan Abu Jabbaru, wallahi Allah zai taimake shi. Domin ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da ya haɗa shi da kotu, kuma ya tsaya kotu ta yi abin da ya dace. Ko da akwai wani zalunci da wata rufa-rufa da aka yi ba daga ɓangaren shi ba, ko da ya sa interest Ai ba shi ya batsa bakin Abdul Jabbar ba, Abdul Jabbar da kai ke buɗe bakin shi ya faɗa wannan maganganun, kuma an ba shi dama, kuma ya kasa kawo wani malami da ya gabace shi a wannan. Kuma irin wannan akwai Abdul Jabbar, ka nuna kalmar 'ya'yan tumaki, ka nuna kalmar 'ya'yan arna, babu. So da ba wani ba zai ɗauko ta rashin lafiya ta zamanin annabi, ta Annabi Shu'aibu na makantarsa ba. Wannan makanta ce Allah ke ɗora. To Allah ya ɗora manzo Allah wata cuta ne? Tunda babu, to ai duk abin da Allah bai ba da kwatancen shi akan annabi ba, to babu wani wanda zai isa ɗora masa shi. Kuma mu al'umma manzala ba Annabi Shu'aibu aka tura mana ba. Idan da Annabi Shu'aibu da Musa da Isa da Adam da Nuhu da Ibrahim za su dawo wannan zamanin, sai sun bar littafin Allah, shine Qur'ani. Domin kowane annabi ana turo su da mu'jizarsa da al'ummarsa. To wannan mu al'umma manzala ne, akan annabi muke magana, ba akan Annabi Shu'aibu ba. Kuma ina fanda wannan, ina gode ba rasa dan almajiri fage, Allah ya kula maka. Kai kuma wannan zindikin da kake cewa eh ba muƙabala aka kama, to me aka kawo ku? Shi sa na faɗa da taron ku da taron yan Kannywood da taron da ni ban ma san wani taron zan haɗa shi ba. To da mun zuwa aka kawai a shashayi, kawai a zauna a yi sulu akan me za a yi sulu? Ai tambayar.